Duka wannan zaka samu da yawa, kuma wallahi yana daga cikin setup na shedan. Dan ya faɗa ya ce mutane ɗaya ne ba zai iya hallakawa ba, sannan mutane mafi yawancin wanda zai hallaka su ne wa'inda ba sa gode ma Allah. Wa'inda kuma ba zai iya hallakawa ba su ne masu ikhlasi. Ba shine ya ce wala tajid aksarahum shakirina ba, sai na hallaka su kuma sai ka samu da yawa daga cikin su in ka musu ni'ima ba za su gode ba. Kuma ka gane cewa idan Allah ya maka kyauta ta haihuwa ko ta aure, musamman ni'imar da aka fi butulce ma Allah ita ce ni'imar aure. Yanzu idan ka duba al'amuran da ke shafin al'amura na aure a yau, kusan ɗauran auren nan da liman zai ce inna alhamdulillah ku shafa an tashi, to daga nan babu sauran abin da ake na musulunci, ko akwai? Babu. Sauran al'amuran kawai ka ba su su yi. Sannan hanyar da zai sa ka gode ma Allah subhanahu wata'ala shine ganin yadda kake hango wasu cikin wani hali, shine zai sa ka gode ma Allah cikin halin da kake ciki. Yanzu ba kana ganin halin da ake ciki ba yanzu a ƙasar nan? Yanzu za ka ga kai a nan da kake Abuja lafiya lau kake wallahi, ko ƙaran bindiga lafiya baka ji. Amma ka je irin su Maiduguri da sauran gurare ka ga irin musibar da suke ciki. Ɗazun nan muna magana da wani yake cewa wallahi akwai 'yan gudun hijiran da sun haura miliyan 1. Mata mata kawai na musulmai sun haura miliyan 1 suna na a cikin kam kam. Kuma babban matsalar da muke fama da shi akwai isnadul amri ila ghairi ahliha, jingina al'amari zuwa ga abin da ba ahalinta ba ne. Inda ya kamata a aji abu to ba nan ake ajiyewa ba. Yanzu ka kalli kam kam na 'yan gudun hijiran da aka kashe musu iyaye da mazaje da 'ya'yaye, ka gansu a wulakance. Kuma ka je ka kalli kam ɗin tubabbin 'yan Boko Haram, ka dubi kam ɗin, akwai bambanci. Wayannan tubabbin 'yan Boko Haram ne, kaga kam ɗinsu lafiya lau. Su ko wayancan, wayannan 'yan Boko Haram ɗin su suka kashe iyayen wayancan, su ko wayancan ɗin an wulaƙanta su, an bar su cikin gantali. Kuma kai yanzu labari kake ji, sai ka je ka ga halin da suke ciki ta wulakanci da cin zarafi. A hakan da ake magana ma ana taimaka musu. To abubuwa kala-kala wanda za ka gani, in ka gan shi sai ka zubar da hawaye, ka gane cewa kai kana cikin me? Kana cikin ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Ka gode ma Allah inda Allah ya je ka. Kuma daga lokacin da Allah ya maka ni'ima ka kasa godewa ko, to zai ɗanɗana maka kuɗan da dole za ka gode ma azabarsa kuma. To shi yasa Allah ya ce ba ka ga mutanen da alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufra, ba ga mutanen da suka canza ni'imar da Allah ya musu bai zama butulci. Babu butulcin da ya kai Allah ya maka ni'ima na imani, zama lafiya, kana kwance lafiya a ɗakin ka, babu wata matsala ko fargaban wani zai kama ka hari, amma ka tashi ka kasa gode ma Allah subhanahu wataala. Wani ma ka ga ma sallan ma ta gagare shi a irin halin da ake cikin nan. Wani ma gashi can yana neman dama ya sallan nan bai da shi. Akwai inda suna neman dama su zauna a yi wannan karatun ba zai yi ba. To ku gane cewa duk wani abin da kake gani a rayuwanka ni'ima ce, amma ba za ka gane cewa ni'ima ba ne sai lokacin da abin ya kubce tukunna. Ya gane cewa to ashe Allah dama ya mun ni'ima, to kuma lokacin ya riga ya tafi. Wannan yana daga ciki. To don haka suka amshi kyautan da Allah ya musu ta hanyar gode masa. Lokacin da kake ganin cewa ya kamata a zauna lafiya, lokacin wani yake ganin bai kamata a zauna lafiya ba. Shi yasa duk lokacin da aka kwanta aka yi shiru, to wani sai ya tsogalo abin da za a yi surutu. Shi dai shirin nan bai so. Ko kuwa yanzu akwai sharrin da ya kai mutum ya ɗauki cewa kisan ɗan adam ita ce ibada. Mafi falalan ibada a wajen shi shine ka kashe ran mutum. Ran mutum ma shine musulmi, da sunan kuma jihadi. Lokacin da kake bauta ma Allah, shi kuma lokacin shi kuma yake ganin cewa jininka ya ne ya halatta. Akwai sharrin da ya kai wannan? To shi yasa irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, jama'a, wallahi dole a riƙa dubawa, ana sara ana duban me bakin gatari. Amma wallahi yadda aka ɗauko al'amuran ana nema a koma gidan jiya. Kuma ba don kuma saboda wasu da dama sun yadda su siyar da kansu dan me? Dan su fusata Allah wajen ganin kai lokacin da ka siyar da kanka wajen ganin ka yanta wannan addinin ta hanyar dukiyarka da ƙarfinka da ƙwazonka, shi kuma lokacin yake ganin bari ya ba da dukiyar shi da kowane hanya, ba don kuma saboda a kaskanta addinin. Akwai kaskanta addinin da ya kai ka ɗauki kisan mutum matsayin ibada? Mafi falalan ibada a wajen shine su kashe ran mutum.
Ba su da wani sha'air, wata alama da ke nuna cewa su bautan Allah suke, sai kashe mutane. Kuma gwamnati tana kallon su abubuwan nan shekara-shekara, aru-aru ana yi ana yi, amma har yanzu abin ya sauka, wai ma sai kara gaba yake. Shi yasa muna addu'a wannan gwamnan Borno Zulum, Allah ta'ala ya ƙara taimaka masa, Allah ta'ala ya tsare shi daga sharrin makiya. Shi yasa ƙasan nan kaman ƙasa irin ta Najeriya, ba wai samun mutumin kirkin bane a matsayin shugaba, waye za su taimaka mashi shine matsala. Samun mutumin kirki a matsayin shugaba ba abu ne mai wahala ba, amma suwaye za su taimaka masa? Kasa an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. To mu fadawan, mugayen fadawan suke damun mu. Yanzu ka duba kisan da aka yi a wannan Auno din cikin jihar Borno. Ni na daɗe abin nan yana hana da bacci, saboda kisa ne wanda yake kai kisa ne, kisa na ƙari dangi na wulakanci. Kuma ba wanda suka sabbaba wannan kisan ba sojoji ba. A su ne mana, mu laifin su za mu ɗora mu, saboda mutane sun taso, kun ce kun tara hanya, dole su koma waje kaza tunda an tara hanya, saboda tunanin cewa Boko Haram a lokacin da an rufe wajen. To tunda kun ce ba zai yi a wuce ba sai lokacin da aka buɗe wajen a wuce, su mutanen da kuka kaɗa su su koma su je su zauna su jira, ba za ku ba su kariya ba? Sai ku ba su a wajen, Boko Haram ta zo ta kashe su. Haka fa aka musu fa, haka aka ƙona mutane ƙurmus. Kuma yadda za a gane cewa gwamnatin Najeriya ba da Boko Haram take fada ba, da ISIS take fada, saboda salon kisan da aka yi salon kisa ne na ISIS, saboda su ne za su zo su sa maka wuta da ranka su babbake ka. Shi yasa kake gani yanzu shi wannan gwamnan, babban abin da ke ci mishi tuwo a ƙauri a ƙwarya, sojojin da aka aje. Saboda mene? Sun ki bashi haɗin kai. Ganin inda za su bashi haɗin kai, na rantsi da Allah, cikin watanni kaɗan zai gama da, ba sai gwamnatin tarayya ta sa hannu ba, cikin watanni kaɗan zai gama da wayannan mutanen. Amma yanzu ka ga wai saboda samun guri, har wannan shekaru din yana iya fitowa ya ce wai shi kamar yadda suka kashe Malam Jafar haka za su kashe Pantami. Da hazana gama kallon bidiyon suna ma Pantami wani, amma da yawa na san su ba su fahimci wannan warning din da yake ba. Me ya kawo yin wani Pantami wani? Akwai wani mataki da aka ɗauka ta hanyar sadarwa ne, tunda shi Minister of Communication ne. To akwai matakin da Pantami ya ɗauka wanda suke ganin zai affecting nasu da aikin da suke yi. Shi yasa suke mashi gargaɗin tsorata shi, ganin ya tsorata akan abin da ya yi yunkurin a yi a fasa, saboda su ci gaba da cimma manufarsu a kai, cewa kamar yadda muka kashe Malam Jafar haka za mu kashe ka. Kuma ya ba da dama ya ce duk inda aka Pantami a kashe shi. To mu muna faɗa masa cewa da yaddan Allah kafin a kashe Pantami shi an kashe shi, kuma ƙarshen su ya zo insha Allah ta'ala. Amma matsalan da muke fama da shi a ƙasar ne ya wuce da kake tunani. Duk wasu ƙasashe da kake tunani sun wuce wannan matakin da ake magana. Amma Najeriya abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinya. A fa zamanin Jonathan akwai janar ɗin da ya fito cewa wai idan an gama da Boko Haram, soja fa, su me za su ci? Idan an gama da Boko Haram, su yanzu me za su ci? A harkansu ta kulle. Kana ganin ka zalunci ɗan uwanka mutum, wai yanzu wai Najeriya ran mutum ya zama wani abin siyasa, ran mutum da shi ake siyasa. Yanzu wasu fa munnan da suke ta yi, kashe-kashen nan da hare-haren nan da ake kaiwa, daɗi suke ji saboda a ce gwamnatin ta gaza. Saboda Allah jama'a, suna shewa suna jin daɗi, Allah Allah suke ji. Shi fa yana zaune fa, ba shi da shi yake kai haram ba, amma Allah Allah yake ji. Aji an ce Boko Haram su yi kisa a can, an sa bom a can an kashe, an yake kidnapping ɗin wani. Allah Allah yake ji haka saboda ya tallata ya ce gwamnatin ta gaza, su su samu dama amsan gwamnatin. Shi ne manufar tasu. Wai ɗan adam, ɗan uwanka ɗan adam, wai kashe shi ya zama abin kamfen a wajenka. Kai ba an shiga uku ba a ƙasan, lalacewa bai kai lalacewa ba. A ce wai a kashe ɗan uwanka mutum kana jin daɗi saboda kai ka samu dama. Allah wadan naka ya lalace. Kuma ba wasu suke wannan abin ba, mu ne. Kakka ɗora mu wasu, mu ne. Yau idan mutane za su farga su farga a halin nan da ake ciki, kana ganin Buharin nan ya gaza, ya kai makura wajen gazawa. Ko shakka babu akwai kusakurai da yawa a cikin al'amuran da yake da baya yayi oba, amma yana tabbatar maka da kake ihu cewa ya gaza kaza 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 kaza, tunanin mu tukunna bayan tafiyan shi wa zai zo, kuma wata bala'in zai biyo baya. Ba za ka gane ai haka kuka ma Jonathan, kuka ci mutuncin shi, kuka zage shi, kuka ce ya gaza.
Sai gashi ya tafi, kuna cewa dawo dawo. Shi ma wannan kun ce ya gaza a iya abubuwan da ake yi. Kuma na rantsi da Allah, abin da zai zo nan gaba ko in ba ya hankali ba ko, wallahi sai ta ci kowa. Ba wani ba gidan da ba za ta shiga ba. To shi yasa da kake ganin a hakan da kake ganin alalace alalan shi haka, akwai gurin da ya zauna a kai wanda kai baka sani ba. Ni ba wai ina magana ba ne domin wai harkan siyasa ko kare wani kowa ne, ba abin da ya dame ni da wannan. Ina magana ne akan cewa rayuwar da muke ciki, musan halin da muke ciki, cewa kuna tunanin wani ne zai gyara muku kasan nan. Ba nan take ba. Na gaya muku cewa ba wai nan take ba. Ba wai shugaban ya hau ba, suwaye mataimakan nashi? Nan kasan ka zo ka fito komin yanzu ba Pantamin ba ne yanzu da aka ɗora shi ana tunanin zai kaza, da akwai gurin da gaba ɗaya ta gagare shi, ba dan ko ba saboda makiya. Yanzu ba cewa zai rage kuɗin data ba, ya ragu. Akwai abin da saboda yanayin halin da ake ciki da wulakanci da cin zarafi da zalunci da ke ciki a ƙasar nan ba zai yiwu ba, saboda ko yadda mutane suka zama yadda suka zama, ko kowa damuwar shi shi ya sani. Shi yasa abin da muke faɗi cewa idan zalunci shine abin yi.